Abin da zan rufe mana da shi, in dai da gaske muna tsoron Allah, to shine za mu shiga aljanna, saboda aljanna uiddat lil muttaqin, an tanade ta ne dan masu tsoron Allah. Bari mu ji misalinsu. Wani lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sahabbansa sai ya karanta wannan aya: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku anfusakum, ku tseratar da kawunan, wa ahlikum, da iyalanku, daga me? Nara, wata wuta da ba ta da misali. Allah ya ce wa quduhan nasu wal hijara, makamashin da ake rura wannan wuta da shi mutane da duwatsu. Kai ka san wuta ta kai wuta ta yadda in ka jefa mata dutse zai zame mata makamashi maimakon ya kashe ta. Allah Maɗaukakin sarki ice alaiha mala'ikatun ghilazun, akan a cikin wannan wuta akwai wasu mala'iku marasa tausayi, shidadun, masu tsanani akan wanda ya saba wa Allah, la ya'suna Allah, kuma ba sa saba wa Allah. Idan aka jeho mutum wuta aka ce su dake shi, ba maganar su ɗaga mar ƙafa, ba sa saba mar cikin abin da ya musu umarni, wa yaf'aluna ma yu'mar. Annabi kawai ya karanta wannan aya a cikin sahabbai, kawai sai wani matashi sai ya yanke jiki ya faɗi, ikama shure-shure. Annabi ya zo idafa ƙirjinsa, sai ya ji ransa ne zai fita. Sai annabi ya ce da shi: ƙul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Ya ce la ilaha illallah, sai ransa ya fita, ya mutu saboda tsoron Allah. Sahabbai suka ce: amin bainina ya Rasulallah, kyautar aljanna a gabanmu, albishir ɗin aljanna a gabanmu. Sai annabi ya ce: a ba ku ji ba Allah ya ce zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id? Wannan sakamako mai kyau kenan a ranar ƙarshe na wanda ya ji tsoron gamu tsayuwa a gabana ne, ya ji tsoron azabata. Wannan ya mutu ne saboda tsoron Allah. Wani lokaci ɗaya daga cikin sahabbai da aka karanta wannan aya sai ya shiga gida ya daina fita. Aka ce: ya Rasulallah, wane fitin da aka karanta aya kaza ya daina shi fita, yana gida baya magana, kuka kawai yake. Annabi ya ce mu je gurinsa. Yana shiga gurinsa, da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya taho da gudu ya rungume annabi. Yana rungume annabi sai ya mutu saboda tsoron wannan ayar: ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar alaiha mala'ikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sau nawa ake karanta mana wannan ayar, amma ka kalli iyalanmu ka ga muna aiki da ita? Allah nake roƙo ishiryar da mu.